Assalamu alaikum masu kallon, barkamu da sake kasancewa da tashar mu ta Kannywood Exclusive TV. Suna na Hauwa Yusuf Muhammad. Yau Lahadi 4 ga watan Oktoba ta shekara 2020. Ga labaran namu na wannan satin kamar haka, da farko ga kanunsu. A cikin labaran namu na wannan satin za ku ji dalilin da ya sanya aka ba Alan Waƙa digirin girmamawa. Ina matan Kannywood ke samun kuɗin da suke gina gidaje? Ko kun san makomar waƙar Sambisa? Daga ƙarshe za ku ji yadda wani ɗan kasuwar fina-finai ya yi ɓatan dabo sakamakon bashi da ya mai yawa, za ku ji daga bakin Malam Dila. Kar ku manta ku danna subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Kannywood Exclusive TV domin samun labarai da rahotanni da zarar mun ɗora.
Ai in ka ji gangami da labari, Greenhouse Katsina ruwan dare gama duniya sun kawo kayan electronics. Za ku samu manya da ƙananan fridge fridge, ga kuma TV TV, plasma, generators da fankoki masu ɗaukar caji. Kuma leƙa ɓangaren kayan haɗa jikuna da takalma na mata, kayan kwalliyar doki ga sunan kala-kala. A Greenhouse Katsina akwai ɓangaren ɗinkakkun kaya, wato zo da wanka na mata da na maza, ga sunan kala-kala. Suna kuma da manya da ƙananan yadika, shaddoji, yadika 'yan kwatano, yadukan 'yan makaranta nau'i kala-kala.
Babban kamfani da shi ke ɗasawa. Sauƙi da rahusa, muje Greenhouse, kaya an kawowa.
Suna kuma da manya da ƙananan yadukan abaya, ga sunan kala daban-daban. Muna da teloli kuma nan take a ɗinka maku. A Greenhouse akwai kuma ɓangaren kekunan ɗinki, a inda za ku samu sababbin kekunan ɗinki da tuwaras haɗi da na hannu cikin sauƙi da rangwame da rahusa, ga kuma kayan gyaran su. Akwai kuma ɓangaren kekunan saƙa saboda mata masu aikin saƙa. Muna kuma da shagon kayan aski, za ku samu kilifofi manya da ƙanana na mata da na maza, ga fitilu masu ɗaukar caji, rediyo rechargeable haɗi da na'urorin gyaran gashi na mata. Akwai ɓangaren matsa kayan marmari irin su lemu, ayaba, kankana, rake da karas dan samari da 'yan mata da dattawa. Greenhouse Katsina suna nan a titin IBB daura da tsohuwar Information daga tsallaken yamma a nan birnin Katsina.
A ranar Asabar 26 ga watan Satumba na shekarar 2020, wata jami'a mai suna Head University da ke jamhuriyar Benin ta karrama mawaƙi Aminu Ladan Abubakar, wanda aka fi sani da Alan Waƙa, da digirin girmamawa. Shi dai Alan Waƙa ya fice musamman a wurin waƙoƙin Hausa waɗanda suka shafi zamantakewa ta yau da kullum, wani lokaci yakan yi waƙoƙin siyasa da kuma jinjina. Sannan mawaƙin yakan yi amfani da tsauraran kalmomin Hausa a cikin waƙoƙinsa, wani lokacin sai ya yi wa wasu fashin baƙi sannan su fahimci wasu kalmomin da yake sanyawa a cikin waƙoƙin nasa. Bugu da ƙari, Alan Waƙa shi ne jigo kuma jagora a taron ranar mawaƙan Hausa da aka rinƙa shiryawa a shekarun baya da suka gabata. Ga wakilinmu Isa Sani Rinɗawa da cikakken rahoton.
Mawaƙi Aminu Alan Waƙa shi ma ya bi sahun mawaƙan Hausa da aka karrama da lambar digirin girmamawa. Alan Waƙa dai fitacce ne sannan kuma sananne a fagen waƙoƙin Hausa. Jami'ar Head University ce suka karrama mawaƙin a watan da ya gabata. A wani rahoton Leadership a yau da ta fitar a ranar 30 ga watan Satumba na shekarar 2020 game da taron, sun ba da labarin cewa wakilin jami'ar da ya halarci taron ya ce jami'ar ta ba Alan Waƙa lambar digirin girmamawa ne domin kasancewarsa mawaƙin da ya yi amfani da fasaharsa wajen yaɗa adabi da kuma harshen Hausa a duk faɗin duniya. Domin haka ne jami'ar ta ga dacewar shi ta bashi wannan lambar girma ta dakta domin ƙara mashi ƙwarin gwiwa akan abin da ya sa gaba na yaɗa adabi a ko'ina a faɗin duniya. Kafin wannan karamawa, mawaƙin ya samu lambobin yabo bila adadin daga wurin mabambanta ƙungiyoyin mawaƙa da kuma na ɗalibai, musamman masu nazarin harshen Hausa. A shekarar da ta gabata ne Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya naɗa shi sarautar ɗan amanar Bichi a lokacin yana Sarkin Bichi kafin ya zama Sarkin Kano. Har ila yau, Sarkin Dutse Alhaji Shehu Sanusi a ranar 14 ga watan Disamba na shekarar da ta gabata ya naɗa Alan Waƙa sarkin waƙar Dutse a fadarsa da ke Dutse, jihar Jigawa. Babu shakka Malam Aminu ya cancanci wannan karamawa idan aka yi la'akari da irin gudunmuwar da yake baiwa al'umma ta fuskar wayar mana da kai game da siyasa da zamantakewa da al'adu da tarihinmu ga kuma nishaɗantarwa. Irin wannan lambar girmamawa dai da aka ba Alan Waƙa. Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ta taɓa ba fitaccen mawaƙin Hausa marigayi Mamman Shata irinta a lokacin da yana raye.
A makon da ya gabata ne fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Hafsat Ahmad Idris, wadda aka fi sani da Ɓarauniya, ta koma sabon gidanta na kanta ta bar gidan haya.
Hafsat dai tana daga cikin jerin fitattun manyan mata a Kannywood. A shekarar 2015 ne inda ta shigo masana'antar shirya fina-finan Hausa, inda ta fara fitowa a fim ɗin Ɓarauniya wanda ake mata laƙabi da shi a yanzu. Sauran fina-finan da ta fito sun haɗa da Alƙibla, Furuci, Haske Biyu, Ankon Biki, Biki Bidiri, 'Yar Fim, Mu Zuba Mu Gani, Ta Faru Ta Ƙare da dai sauransu. Haka zalika ta shirya fim nata na kanta mai suna Ƙawaye a ƙarƙashin kamfaninta mai suna Ramlat Investment. Ga wakilinmu Isa Sani Rinɗawa da cikakken rahoton.
Wani abin mamaki da mutane suka daɗe suna tambaya shine irin yadda ake ganin kamar matan Kannywood sun fi mazan kuɗi nesa ba kusa ba. Hakan ya faru ta yadda ake ganin fitattun jaruman mata suna ƙera tafka-tafkan gidajen alfarma suna tarewa a cikinsa, inda kuma wasu mazan ke fama da biyan haya. Fitattun jarumai mata irin su Hadiza Gabon, Fati Washa, Samira Ahmad, Rukayya Dawayya, dukansu babu wadda bata mallaki gidan kanta ba. Ita ma jaruma Hafsat Idris, wadda ake wa lakabi da Barauniya, ta shiga sahun jerin matan Kannywood da suka gina gidan kansu. A satin da ya gabata ne dai Hafsat ta wallafa wani ɗan ƙaramin bidiyo inda ta tara mutane a ƙofar gidan ana rawa domin taya ta murna, duk da dai har yanzu bata nuna gaban gidan ko unguwar da yake ba. Bugu da ƙari dai akwai matan Kannywood da yawa waɗanda ke ci gaba da buɗe shaguna da suke sana'o'i suna saye da sayarwa a birnin Kano. Kera gidajen alfarma dai da matan Kannywood ke yi yana ci gaba da tada ƙura, musamman ma a cikin masana'antar da kuma wajenta, inda wasu ke tambayar wai ina jaruman ke samun miliyoyin kuɗin da suke yin gidaje a lokacin
Daina kiran su aikin fim sakamakon durƙushewar kasuwanci da masana'antar ke fuskanta. Shin ina suke samun maƙudan kuɗaɗe haka? Wannan ita ce tambayar da Kannywood Exclusive za su nemo muku amsar ta nan ba da daɗewa ba insha Allahu.
In dai masu bibiyan mu basu manta ba, a labaran Kannywood Exclusive na farko wanda muka saki a ranar 24 ga watan Yuli na shekarar 2020, mun kawo labarin yadda aka samu saɓani akan waƙar Sambisa tsakanin mawaƙin da masu hawan waƙar. Mawaƙi Sani Abdullahi Liyaliya shine ainihin wanda yake rubuta waƙar ta Sambisa tare da rera ta a cikin studio. Kamfanin 3SP da ke Jos mallakin jarumi kuma mai bada umarni wato Abubakar S. Shehu su ne waɗanda suke bidiyon waƙoƙin kuma suna ɗora ta a shafukansu na YouTube. Wata majiyar sirri ce ta sanar da Kannywood Exclusive cewa Liyaliya ya yanke shawarar yin bidiyon waƙar Sambisa kashi ta huɗu da kansa, wadda ya sanya wa suna Sabon Fuska, Rigimar Hanyar Sambisa. Kasancewar ba mawaƙin aka saba ganin yana hawan waƙoƙin ba, hakan ya sa wasu suke hasashen cewa anya zai samu karɓuwa kamar yadda Yamo Baba da Zainab Sambisa suka samu karɓuwa. Ga dai wakilinmu Mubarak Abubakar Ɗan Kano da ƙarashin rahoton.
Waƙar barkwancin nan mai suna Sambisa tana daga cikin waƙoƙin da mutane ke kallo a duk lokacin da aka ɗora bidiyon ta a shafin YouTube. Ita dai waƙar ta samu karɓuwa sosai ga mutane saboda irin yadda ake yin aikinta cikin barkwanci da ban dariya. Wani abun burgewa kuma shine irin yadda a kowane sabon bidiyo za a fitar za a ga an canza fasalinta, sannan an zo da wani sabon salo da zai nishaɗantar da masu kallonta tare da basu dariya. Sai dai a tun farkon shekarar nan ne ake zargin cewa an samu saɓani tsakanin wanda yake rera waƙar da kuma masu yin bidiyon ta. Mutane na zargin rashin rubuta sunan mawaƙin da ba a yi a bidiyon da shi ne dalilin da ya sa aka yi baran-baran a wancan lokacin. Mun tuntuɓi Abubakar S. Shehu, wanda shi ne ke ba da umarnin waƙar, a kan lamarin. Ya ce duk labaran da ake yaɗawa na cewa sun samu saɓani da mawaƙin shi bai san da zancen ba, don haka ba wani abu da zai iya cewa. Mun tuntuɓi mawaƙin da ke yin waƙoƙin, Sani Abdullahi Liyaliya, game da bidiyon waƙar da ya ce zai yi ta huɗu da kansa da kuma maganar saɓanin da aka ce sun samu da masu hawa waƙoƙin nasa. Ga dai yadda hirar tamu ta kasance.
Alhamdulillah, sunana Sani Abdullahi Alhassan, wanda aka fi sani da Sani Liyaliya Bara mai waƙoƙin Sambisa. Da kuma a wannan zamani ana yayin wannan waƙoƙi sosai, kuma ina alfahari da su sosai. Eh, wato saɓani aka samu saboda wani dalili wanda na nema a baya kuma haƙƙina ne ba a yi mini ba. To shi ne ya kawo wannan dalilin da ya sa da na fidda Sambisa na huɗu na ce to ni ne zan yi wannan bidiyon nata da kaina. To alhamdulillahi, duk da dai cewa Allah ya sa kuma tsakanina da kamfanin PSP yanzu an samu daidaituwa.
Amma ba wai ya sa mun fasa yin bidiyon Sambisa na huɗu da kaina ba ne, ba wai na fasa ba ne, zan yi ta har yanzu sakamakon na riga na yi wa masoya na alkawari, na yi wa duniya alkawarin cewa za su ganni a Sambisa na huɗu. To insha Allah babu fashi, muna nan muna ta shirye-shirye, kuma nan ba da jimawa ba insha Allah za a ga bidiyon Sambisa na huɗu ya fito, kuma canjin fuska ya tabbata ni za a gani. Ɗaukaka daga Allah take, tunda su ɗin ma ai ba sanin su aka yi ba, a dalilin Allah ya riga ɗaukaka waƙan ne da suka yi bidiyo, kuma Allah cikin ikon shi gashi nan duk duniya babu inda ba san su ba. Saboda haka mu ma da Allah muka dogara, kuma insha Allah mu ma muna tsammanin tamu za ta ɗaukaku kamar yadda sauran bidiyoyin baya suka samu karɓuwa a idon duniya. Kamar yadda na gaya maka cewa mun samu daidaituwa da su a yanzu haka. To amma abin da yasa zan yi bidiyon da kaina shine na riga na alkawarta wa duniya cewa zan yi bidiyon, kuma dubban masoyana sun raja'a suna jiran su gani a wannan bidiyon. To gaskiya ba zan iya ɓata wa masoyana rai ba, dalilin da yasa na ce to zan fito a bidiyon Sambisa na huɗu su gani. So amma ba zai zama na ci gaba da yi ba har ƙarshe. In dai mun na fito na nuna duniya kaina suka gani, to magana ya ƙare, buƙata na biya, to za su iya ci gaba da wannan labarin, ba laifi ba ne. To in Allah ya sa da dai wannan waƙa ba za ta ɗauki sati ɗaya ba nan gaba ba a yi bidiyon ta ba. In Allah ya sa da, don yanzu haka ita muka sa a gaba, kuma duk wani shiri da ya kamata mu yi mata mun riga mun yi shi.
Mubarak Abubakar Ɗan Kano, labaran Kannywood Exclusive TV.
Yadi ya kayi shiru, haba cikakken ango. Murmushi za ka yi, kaga gobe ne auren nan, faɗin Fulani wai dira sai gari ya waye.
In ana fara to akwai kashiran sallah, wanda ke kan hanyar shi za ya je Sambisa, dole in yi shiru na tuna da 'ya'yana ne.
Yanzu kuma za ku ji yadda wani ɗan kasuwar fina-finan Hausa ya ɓatan dabo, za ku ji daga bakin Malam Dila.
To, na ce ai dai mu gani idan tusa na hura wuta. Wani ɗan kasuwar fina-finan Hausa da yake sana'ar sai da CD a kasuwar Ƙofar Wambai a garin Kanon Dabo yanzu haka ya yi ɓatan dabo. Sakamakon bashin da mutane ke bin sa da ya masa jingim. Shi dai wannan ɗan kasuwa furodusa ne, ma'ana mai shirya fina-finan Hausa. Ya shirya fina-finai kalilan ba masu yawa ba. Haka zalika yana daga cikin 'yan kasuwar CD da suka ci karansu ba babbaka a shekaru 5 da suka gabata. Tuni dai dama tura ta kai bango akan lalacewar kasuwancin fina-finan Hausa. Ni kaina Malam Dila, wanda tun ina matashi na nake cikin Kannywood. Ni da abokanai na mun daɗe muna faɗin cewa zamani ya sauya, don haka kasuwar fim ta lalace. Har wasu daga cikin masu harkar suna ganin cewa kamar hassada ce muke musu. A wannan lokacin su kansu furodusoshin da ke shirya fina-finai. Wannan yasa masu ganewar cikinsu suka farga sun fara kai fina-finansu a silima. Shi kuwa wannan ɗan kasuwa abokinmu sai ya fara siyan fim da farashi mai tsoka. Fim wanda ya san zai kai miliyan 1 sai ya saye sa tsantsar kuɗi naira miliyan 2. A cikin miliyan 2n nan 250,000 zai baka, sauran kuma sai a lahira. A haka dai mutane suka ci gaba da kawo masa fim, wasu kuwa biyan bashin daddawar ƙauye yake masu. Har wani fim ya yi nashi na kansa kuma ya samu gudunmuwar kuɗi daga wurin mai dalli mai dala angon kandala. Amma duk da haka bai biya basussukan da ke kansa ba, ya je kotu ya fi a ƙirga. Sai dai ya ɗauki lamanin cewa zai biya, daga baya kuma ya fantar da maganar. Labarin nan da nake maku yanzu haka ya fi wata 6 ba a gan shi ba. Sai dai a gan shi a yanar gizo, wanda ina kyautata zaton bashi ne ya yi masa yawa ya yi layar zana. Fata na dai a koda yaushe shine Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu ya hane mu aikin da na sani. Kamar kullum daga naku Malam Dilan Kannywood mai gani har hanji.
Duka duka an muka kawo ƙarshen wannan labaran namu na wannan sati, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu. Kar ku manta ku danna subscribe a YouTube channel ɗinmu da ke YouTube mai suna Kannywood Exclusive TV.